Yake ba mu shahidai a bayan mutuwarsu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a dalilin wannan ni'ima ya ce rayayyu ne. To shin wannan ni'ima ta kasa ta duniya ko kuwa ta fi ta duniya? Shine Allah ya ba su amsar wannan tambaya da cewa farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Shahidai suna farin cikin irin ni'imar da Allah maɗaukaki ya ba su. Ba ma farin ciki kawai ba, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, har ma suna albishir ga waɗanda ba su zo sun haɗu da su ba, min khalfihim na baya, Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suna cewa babu wani tsoro a kansu game da yanda wato al'amari zai kasance gare su a lahira, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki irin sakamakon da za su samu a nan lahira ba. Wato kaga bayan cewa suna farin ciki da irin ni'imar da Allah ya ba su, kuma har ma suna mana albishir, mu da muke duniya ba mu riga mun mutu ba, Allah ka mana arziki da mutuwar shahada. Suna mana albishir, Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun, babu tsoro gare su, babu wani bakin ciki. Wallahi babu mai cikakkiyar gata musulmi kamar mutumin da ya mutuwa shahada. Ne Allah yake?
يستبشرون بنعمة من الله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna albishir ne a dalilin wata ni'ima ta Allah wa fadlin da kuma wani ƙari, saboda sakamakon da suka samu a wajen Allah ya fi ƙarfin aikinsu. Na haka ni'ima ce kawai ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda shahidi yake samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi aikin da yayi ma Allah. Shi yasa Allah yake wa fadlin, an musu ma ƙari akan abin da suka yi. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wannan Allah ya haka ne saboda ku sani shi Allah baya tauye ladan masu imani. Allah baya tauye ladan masu imani. Duk mutumin da ke da imani, domin sharaɗin ka samu lada a lahira shine imani. Muddin kana da imani, to duk aikin da kai a duniya za ka ci ribarsa a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce aikin musulmi baya faɗuwa. Duk abin da musulmi ya aikata, matuƙar wannan aikin ya yi shi da fatan ya samu yardan Allah, to wannan aikin ba zai yi asararsa ba a ranar tashin kiyama. Yana da kyau mu sani babu wani guri a cikin Alƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana darajar mutuwar shahada kamar waɗannan ayoyin da muka karanta. Illahirin littafin Allah Alƙur'ani babu wani sashi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin falala, daraja, martaba ta mutuwar shahada fiye da waɗannan ayoyi. Akwai hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, Kitabul Imara, babu bayani anna arwah ash-shuhada'i fil janna wa annahum ahya'un inda rabbihim yurzaqun, hadisi na 1887, hadisin Masruq. Allah madaukake masa rahama, yana cikin manyan tabi'ai. Innahu kana min kibari tabi'in, ana ce masa Masruq. Dalilin da yasa ake kiran shi Masruq saboda lokacin yana yaro aka tashi shi. To wannan sai ya zama to inkiyar ta bishi har ya zama babban malami, ana kiransa da wannan suna Masruq, sahabin Annabi Muhammad. Yace ta Allah Abdullah, wata rana mun tambayi Abdullah dan Mas'ud game da wannan aya ta suratu Ali Imran, wala yahsabanna alladhina qutilu fi
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Mun tambayi Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu an hadhihi al-aya, wannan aya ta 169 ta suratu Ali Imran. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce mana kada mu cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada matattu, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wannan irin rayuwa kenan. Abdullah bin Mas'ud ya ce amma inna qad sa'alna an zalika, kamar yadda kuke min tambaya, mu ma sahabbai mun yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam irin wannan tambaya. Yanda kuke tambaya mu haka muka yi wa manzon Allah tambaya. Fa qala, sai manzon Allah yake abin da yasa aka ce suna da rai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce arwahuhum fi jawfi tayrin khudri, rayukan shahidai Allah maɗaukaki ya saka a jikin wasu tsuntsaye koraye. Akwai wasu tsuntsaye masu launin kore. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki rayukan shahidai sai ya saka a jikin waɗannan tsuntsayen, in ji Annabi Muhammad. Laha qanabil mu'allaqa bil arshi, suna wasu kyandura da suke makale a jikin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Taqrabu min al-jannati haythu sha'at, waɗannan tsuntsayen za su yi shawagi a gidan aljanna duk inda suka ga dama. Haythu sha'at, duk inda suka ga dama za su shiga tsuntsayen nan, amma rayukan shahidai ke jikin waɗannan tsuntsayen. Sun mata'amin ila tilkal qanadil, amma ba za su kwana, ba za su zauna a gidan aljannan ba. Bayan sun gama shawagin za su fita sai su taho ga waɗannan kyandura waɗanda ke jikin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, a nan za su zauna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fattara ilaihim rabbuhum ittara. Wani lokaci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsinkaye su. Wannan tsinkayar Allah ya bar wa kansa sanin yadda ya yi ta. Wanda shi yake gwada maka gaskiyar aqida ta Ahlus sunna wal jama'a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaito akan al'arshinsa. Saboda wannan hadisin na Abdullah ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai Allah ya kalli waɗannan rayukan shahidai din, fa qala, sai ya musu tambaya, an tashtahuna shay'an, kuna sha'awar wani abu, akwai abin da kuke so a baku? Wannan shi yake gwada maka ni'imar da suka samu ta fi ta duniya daɗi. Allah yana tambayar shahidai, hal tashtahuna shay'an, kuna sha'awar wani abu? Qalu, sai su ce ayyu shay'in nashtahi, wani abu kenan za mu sha'awa ya Allah? Sai akwai abin da har za mu ce muna so? Wa nahnu nakrahu min aljannati haythu shi'na, gashi muna shawagi gidan aljanna inda duk muka ga dama. Inda manzo Allah ya faɗa haythu shi'na, duk inda muka za mu shiga gidan aljanna, a ce kuma wai mu yi sha'awar wani abu, to me za mu sha'awa? In ji waɗannan shahidai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ba zai ƙyale su ba sai ya musu irin wannan tambayar sau uku. Hal tashtahuna shay'an, shin kuna sha'awar wani abu a baku? Fa fa'ala dhalika bihim thalatha marrat. Falamma ra'aw annahum lan yutraku min an yus'alu. To su, in ji Annabi Muhammad, suna ganin ma sun gaji da tambayar da ake musu. Wannan tambayar ta ishe su, wato ba su ma santa. Saboda haka me za su yi don su sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daina tambayar su? Saboda ba su da wata buƙata kuma ba su son ba a tambaye su, domin ba a kwatanta ni'imar da suka samu da wata ni'ima ta duniya. Lokacin da suka ga cewa ba a su ba, lokacin da Allah ya ce musu kuna sha'awar wani abu, sai su ce ƙwarai kuwa ya Allah, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadi, muna so ka mayar da rayukanmu a jikunanmu, ka dawo da rayukanmu jikinmu, hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, mu dawo duniya, amma buƙatar mu ita ce a tafi yaki a sake kashe mu don mu sake dawowa wannan gurin. Tunda dai Allah tana da buƙata wajen mu, to ga amsa. Kuna buƙatar wani abu, sai to buƙatar mu kenan ka dawo da ranmu a jikinmu mu koma duniya. Duniyar in mun koma ba miki kafafun mu za mu yi mai shagali ba, a'a, za mu tafi ne saboda in za a tafi yaki mu je a sake kashe mu, mu sake dawowa wannan guri. Falamma ra'a an laysa lahum hajatan turisu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tambayar amsar da suka bayar ta zama cikakkiyar amsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don kuwa Allah ya sani kenan ba su da buƙata. Wancan ai alƙawari ne yayi, wanda duk ya mutu bai dawowa duniya. Tunda sun ba shi amsa, shike na magana ta kare, ba a sake tambayar su. Wannan shi yake tabbatar maka rayuwar shahidai, darajar da suke cikinta a bayan mutuwa kafin ranar tashin kiyama. Wannan rayuwa ce ta albarka. Wannan ni'imar ba a kwatanta ta da ni'ima ta duniya. Don haka yasa Allah maɗaukaki ya hana mu mu yi tamanin ma shahidai matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, suna kuma farin ciki da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Duk da cewa wannan siffar da muka karanta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, riwaya ta al-Imam Muslim, ba ita ce kadai siffar da shahidai suke samu ba a bayan mutuwarsu. Akwai hadisin al-Imam Tirmidhi, kitabul manaqib, babu manaqib Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu, hadisi na 3763, hadisin Abu Huraira.
Yana ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake: ra'aytu Ja'far fil manam, ina barci sai na ga Ja'far bin Abi Talib wan sayyiduna Ali, Allah shi kara masa yarda. Wan sayyiduna Ali shine Ja'far wanda yayi shahada tun a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka tafi yaƙin Mu'ta. Manzon Allah yana gaya masa sahabbansa, in ji Abu Hurairah, ya ce na ga Ja'far a mafarki ya tsiru fil jannati ma'al mala'ika, shi yana shawagin a gidan aljanna ne tare da mala'ikun Allah. Wato ba wai tafiya yake a siffa na tsuntsu ba, yana tafiya ne tare da mala'ika, shi Ja'far bin Abi Talib. Kaga kenan ba kowane shahidi ne ke da wancan siffa wacce ta zo cikin hadisin Abdullah dan Mas'udu cewa Allah maɗaukaki yana sa masa, wato yana sa ransa a jikin sura ta wata koriyar tsuntsu a gidan aljanna. Wannan hadisin, wato riwayar al-Imam Tirmidhi, tana cikin littafin al-Imam Tabarani da kuma riwaya ta Ibn Adi da al-Imam Hakim. Kuma akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake kama da wannan riwaya ta Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: dakhaltul jannata al-bariha, a daren jiya na shiga gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana gaya masa habbai, ba kamar hadisin Abu Huraira ba inda yake cewa ya ga Ja'far bin Abi Talib yana shawagi a gidan aljanna tare da mala'iku. Riwayar Abdullah bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: na shiga gidan aljanna a daren jiya. Fa nazartu fiha, na duba na kallaci gidan aljanna, fa idza Ja'farun yatiru ma'al mala'ika, sai ga Ja'far bin Abi Talib yana shawagi tare da mala'ikun Allah. Ja'far yana shawagi tare da mala'ikun Allah. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa idza Hamzatu muttaki'un ala sarir, sai ga Hamza babban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan wanda ya yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana jingine, yana kishingide akan wani gado a gidan aljanna. Kaga shi ba ma shawagin yake kamar sauran shahidai ba, shi yana zaune ne akan wata karaga, wani babban gado a gidan aljanna. Wannan hadisin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' As-Saghir, hadisi na 3358. Wannan dalilin yasa idan ana bayanin tarihin Ja'far bin Abi Talib wan Sayyiduna Ali, zaka ji ana kiransa Ja'farin At-Tayyar. Ja'farin At-Tayyar, wato Ja'far mai shawagi kaman tsuntsu, wanda inkiya sake yana shawagi kaman tsuntsu. Wannan inkiya an bashi ita saboda yana shawagi a gidan aljanna tare da mala'ikun Allah, kuma akan kira shi da inkiyar Zuljanahaini, Ja'far Zuljanahaini, wato Ja'far mai fuka-fukai guda biyu. Wani irin fuka-fukai guda biyu? Saboda akwai wata riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin ganin Ja'far da yayi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Ja'faran ma'a Jibril wa Mika'il, na ga Ja'far tare da mala'ika Jibril da Mika'il suna shawagi a gidan aljanna. Yace lahu janahaini, yana da fukafukai guda biyu nashi, ba wai sun riƙe shi ba ne, yana da nashi fukafukai guda biyu. Awwabahu Allahu min yadayhi, waɗanda Allah maɗaukaki ya musanya masa a madadin hannayensa da ya rasa a yaƙin Mu'ta, saboda lokacin da ake yaƙin an cire mar hannayen gaba ɗayan su guda biyu, an sare hannunsa lokacin yana riƙe da tuta, ya kama tutan da hannun hagu ma aka fille shi. Wannan yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza mar da wasu fukafukai a madadin waɗannan hannuwa, sannan kuma darajar ya samu wato ƙarin daraja na shawagi a gidan aljanna tare da manyan mala'ikun Allah, mala'ika Jibrilu da kuma Mika'il. Wannan in kana son bayani mai tsawo akan su sai ka dubi Silsilatu Sahiha, mujallal na 3, shafi na 226, hadisi na 2226. Hadisai ne waɗanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama sun yi bayani a kansu. Ba sahabi guda ba ne ya rawaito hadisai game da falala da kuma daraja wato na Ja'far bin Abi Talib wa Sayyidina Ali. Akwai Abu Huraira ya kawo hadisan, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abu Amir da kuma Al-Bara bin Azib. Waɗannan dukkan su sun ruwaito hadisai da ke bayani Game da falala da kuma daraja wacce Ja'far bin Abi Talib ya samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala a bayan mutuwarsa. Sannan daga cikin rayukan shahidai akwai waɗanda kuma ba sa kan irin wannan sifa da muka yi bayani. Kenan su kansu shahidan martaba martaba ne. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito, da kuma yana cikin Sahihu Ibn Hibban, Sahihul Hakim. Hadisi ne wanda malaman hadisi manya sun ce ya inganta, har da Muhammad Nasiruddin Al-Albani. In ka duba Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 378, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ash-shuhada'u ala barikin, shahidai Allah yana kai su wani guri a gidan aljanna ana kiran shi barik, bi ma'ana albarik. Ina ne wannan guri da ake kira albarik? Manzon Allah yake naharun ala babin janna, wato wani rafi ne da yake daidai ƙofar aljanna. Akwai wani rafi a ƙofar aljanna, wannan gurin ake kiransa albarik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka yi shahada ana ɗaukar rayukansu ana kaiwa gurin. Fi qubbatin kabara, akwai wata kubba, koriyar kubba da aka gina a ƙofar, wato ƙofar gidan aljanna. To daidai wannan kubba akwai rafi a gabanta, wato kafin ka shiga gidan aljanna din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaukar rayukan shahidai sai a kai wurin. Yakhruju ilaihim rizquhum min aljanna, daga gidan aljanna Allah yake kawo musu abincin da za su ci, ana ajiye musu a wannan guri bukratan wa ashiya, safe da yamma. Kenan aljanna tana da safiya, tana da yammaci. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yayi bayani cewa akwai wasu kuma shahidai waɗanda nan Allah maɗaukaki ya aje su, ba ma shawage suke ba kenan a gidan aljanna. Don haka darajar tana nan daban-daban wacce Allah maɗaukaki ya tsara ga waɗanda suka yi mutuwar shahada. Amma kamar masu imani waɗanda suka mutu musulmai, musulmin da ya mutu ba ta hanyar shahada ba, shi akwai hadisin da ya bayani game da yanda wato rayuwarsa take kasancewa. Hadisin yana cikin littafin Muwatta na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wato riwayar al-Imam Malik, wanda Ibn Abdul Barri ya inganta hadisin a cikin al-Istizkar, mujallal na 2, shafi na 614. Wannan hadisin shi ma ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Ka'ab bin Malik: innama nasamatul mu'min tayrun ya'luqu fi shajaril janna. Rai na mumini, wato ran musulmi a bayan mutuwarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mayar da shi jikin wani tsuntsu. Kaga kamar yadda Allah yake ɗaukar rai na shahidi a saka a jikin wani tsuntsu, haka nan musulmi shi ma in ya mutu za a ɗauki ransa mumini, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, za a ɗauki ransa sai a saka a jikin wani tsuntsu. Amma wannan tsuntsu ya aluku fi shajarin janna, yana cin ɗan itatuwan aljanna, wato zai zauna yana cin ɗan icen aljanna hatta yarji'ahu Allah ila jasadihi yawma yab'athuhu. Nan zai zauna har zuwa lokacin da Allah zai tada shi, wato ranar tashin alkiyama, lokacin da Allah zai ɗauki ran sai ya dawo da shi gangan jikinsa. Me ya bambanta tsakanin rai na musulmi mumini da kuma rai na shahidi wanda ya samu damar mutuwar shahada? Abin da ya bambanta tsakanin su shine shi shahidi yana samun damar shawagi a gidan aljanna, amma shi mumini, ko kace musulmi wanda ya mutu ba ta hanyar mutuwar shahada ba, shi wannan baya samun wannan dama ta shawagi a gidan aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bayani cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye su: me kuke so a baku? Kuna sha'awar wani abu? Sai suka ce: me za mu yi sha'awa? Wa nahnu nasrahu min aljannati haythu shi'na. Gashi muna samun damar shawagi a gidan aljanna yanda duk muka ga dama. Saboda abin da ya bambanta su kenan da sauran rayukan mutane. Kai musulmi in ka mutu an ɗauki ranka an sa a jikin tsuntsu, an sa a gidan aljanna, wato fadama ta aljanna, ko ka ce abin nan, wato dausayi na aljanna inda itatuwa suke, nan kake cin ɗan itan aljanna har zuwa ranan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ran ya mayar da shi jikinka. Amma wanda ya mutuwar shahada fa, Allah ya ɗauki ransa ya saka a jikin wannan tsuntsu, yana shawagi a gidan aljanna. Kaga abin da ya bambanta tsakanin kenan. Shi yasa lokacin da Allah ya tambaye su: kuna sha'awan wani abu? Sai suka ce: me za mu yi sha'awa?
Gashi an ma bambanta mu, mu da muka mutu musulmai da waɗanda suka mutu ba su yi shahadar ba, akwai bambanci, saboda mu muna samun damar shawagi a gidan aljanna, muna shiga duk inda muka ga dama. Ya za a yi a ce muna sha'awar wani abu a duniya? Saboda haka ya zamanto darajar da shahidi yake samu a bayan mutuwarsa ta fi girma, ta fi tsanani akan darajar da musulmi yake samu wanda bai samu daraja ta wato shahada ba a lokacin da ya zo mutuwar shi. Yana da kyau mu sani cewa kamar yadda muka karanta cikin waɗannan hadisai, kuma kamar yadda ya tabbata cikin ayoyin Alkur'ani, ita aljanna ɗin nan babu shakka akwai waɗanda yanzu haka sun riga sun shige ta. Abu ne wanda ya tabbata cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma ayoyin Alkur'ani. Kaga kamar yadda muka karanta, Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar da rayukan shahidai cikin wasu halittu na tsuntsaye, yana cewa suna shawagi a gidan aljanna, ana kawo musu abinci daga gidan aljanna, ya ce suna shawagi a gidan aljanna. Wancan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ga Hamza yana kishingide a kan gado a gidan aljanna. Kenan akwai waɗanda sun samu damar shiga aljanna a yanzu ɗin nan. To amma aqida ta Ahlus sunna ita ce cikakken shiga aljanna baya yiwuwa sai a bayan an yi hisabi a ranar tashin kiyama. Don haka yasa kaji suke cewa wa nahnu nafrahu min aljanna, wato muna shawagi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna komawa ƙarƙashin al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala. A ce ba a aljanna suke zaune ba, amma suna samun damar shiganta. Tabbatan shiga ka zauna a aljanna sai a bayan ranar tashin kiyama, bayan an gama hisabi. Allah ka kusa mana cikin masu rabo. In ka nemi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ake kira Hadil Arwah, shafi na 48, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo magana akan shin akwai waɗanda suka samu damar shiga aljanna kuwa? Sai ya ce to ga hadisai dai mun karanta, wa hada sarihun fi dukhuli ruhil janna qabla yawm al-qiyamah. Kaga wannan ya fito a fili, akwai wasu rayuka da cewar sun shiga gidan aljanna kafin ma ranar tashin kiyama. Tun daga hadisai nan da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na ga wani a gidan aljanna, na ga wani yana shawagi a gidan aljanna, na ji motsin wani a gidan aljanna. Waɗannan maganganu da manzon Allah yake faɗa gaskiya ne. Kamar yadda aka ce mana rayukan shahidai suna shawagi a gidan aljanna, kaga hadisai ne ga suna a fili suna bayani sun samu damar shiga gidan aljanna. Don haka wannan nassi ne karara wanda ke tabbatar maka babu shakka akwai wasu bayan Allah waɗanda Allah ya ba su damar shiga gidan aljanna a yanzu ɗin nan. Amma ka ƙoƙara ba'dul arwahi, kuma ba wasu kaɗai ba, shi ma ɗan wuta. Kamar yadda ake samun waɗanda ke samun damar shiga aljanna a yanzu kafin kiyama, duk da cewa in sun shiga ba zama za su yi ba. Haka nan ake samun waɗanda su ma ake kai su wutan jahannama a yanzu ɗin nan. Wato waɗannan makoma guda biyu, aljanna da wuta, kar ka yi tamani sai ranar tashin kiyama ne za a fara ba su rabo. A yanzu ɗin nan akwai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su damar shiga gidan aljanna su yi shawagi. Sannan a yanzu ɗin nan akwai waɗanda kuma Allah ke gana musu azaba, wanda Allah ya mana ishara da tarihin Fir'auna a suratul Ghafir aya ta 46, yana ce mana annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Fir'auna da jama'ansa da ƴan majalisarsa da dogaransa da duk wani mai ba shi shawara, Allah ya tattara su a wuri guda, ana kai su wutar jahannama guduwan wa ashiya, safe da yamma. Safe da yamma sai an kai su yadda kasa ana gashin tsire. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ana gindaya su akan wutar jahannama. Wannan ita ce azaba su kafin ranar tashin kiyama. Kaga kenan ashe akwai waɗanda ma har an fara yi musu azaba tun yanzu. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kiyama ke tsayuwa, lokacin sa'a ƙarshe na duniya ya zo, Wato ya kace sa'an ƙarshe ta zo kenan, duniya ta zo ƙarshen ta. Bayan duniya ta zo ƙarshen ta, me zai biyo baya? Ranar hisabi. Bayan an gama hisabi, Allah yake cewa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranan ne ma jama'an fir'auna suke shiga azabar da tafi tsanani fiye da wancan. Wato ranar suke tafiya makoman su na ƙarshe. Kaga kenan azabar kashi biyu ce. Don haka yasa akwai ni'ima a kwanciyar ɗan adam a bayan mutuwar shi kafin ranar tashin kiyama. Akwai azaba a kwanciyar ɗan adam a kabarinsa a bayan mutuwar shi kafin tashin kiyama. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Sannan waɗannan ayoyi da muka karanta da kuma hadisan nan suna nuna maka cewa ashe lahira kamar duniya ce ta wajen mu'amala da cuɗanya tsakanin mutane. Domin abin da Allah ya gaya mana cikin waɗannan ayoyi, in ka lura da kyau ayoyin da na suratu Ali Imran, za ka fahimci cewa idan mutum ya mutu ba zama yake shi kadai ba. Kamar misali waɗannan da suka mutu shahidai ɗin nan, kaga Allah ya haɗa su wuri guda. Kenan arwahul mu'minina fi hayatil barzakhi tatazawaru wa tatalaqa wa tatazakar. Kenan rayukan musulmai a bayan mutuwa suna haɗuwa. Bayan sun haɗu har ma kuma sukan yi hira. Gashi nan nassi ne na Alqur'ani a fili, ayoyin da in ka karanta kana ji Allah yana tambayar su, suna ba shi amsa. Ba ce mutum da yana ba shi amsa ba, suna ba shi amsa, yana tambayar su, ashe suna tare. Wannan mas'ala ce da take muhimmiya wacce a kanta Ibn Qayyim Jawziya yayi magana cikin littafin sa Ar-Ruhu, shafi na 17, in ka duba har zuwa shafi na 18, yana cewa innal arwaha qisma, rayukan mutane kashi biyu ne. Arwahun mu'azzaba, akwai rayukan da bayan mutuwan su azaba kawai ake musu, Allah ka kare. Wa arwahun mun'ama, akwai rayukan da bayan mutuwan su ni'ima kawai suke ciki. Don haka rayuka kashi biyu ne, wasu bayan sun mutu ba abin da suke samu banda azabar Allah, wasu a bayan sun mutu babu abin da suke tarasuwa banda ni'imar Allah. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce fal mu'assaba fi shughlin bima hiya fihi min al-azabi an tazawur wa talaqi. In aka ce kafiri, wannan dama da an ce maka da ya mutu ba abin da ya rage banda azaba, ba maganar kuma ziyara, ba maganar haɗuwa da wani. Saboda haka su kafirai suna cikin azabar Allah ne, ba maganar ziyartar wani, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kuma wannan hakika haka nan ne ya dace da nassosi na hadisan manzon Allah. Wal arwahul mun'ama, amma rayukan da suke cikin ni'ima a bayan mutuwarsu, al-mursala gairu mahbusa, waɗanda ya zama to an sake su ba tsare su aka yi ba, domin akwai waɗanda ake tsare su bayan sun mutu an tsare. Kamar misali mutumin da ya mutu akwai bashi a kansa, kaga dai musulmi ne amma kuma ya mutu an tsare shi, bai samu damar shawagin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa shahidai suna yi ba in ma mutuwar shahada yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisan ingantattu cewa mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, ransa ana tsare shi. Me ake nufi da ana tsarewa? Baya shiga cikin wuraren da jama'a ke samun ni'ima ɗin nan da sauransu, saboda wannan haƙƙi da yake wuyansa. Ibn al-Qayyim ya ce idan dai mutum ya mutu ba bashi ake jin sa ba, ta talaka, to zai haɗu da ƴan uwa musulmai waɗanda suka riga shi mutuwa, wata tazawar kuma zai ziyarce su, wata tazakaru har ma su yi hira, ma kana minha, za su zauna su yi taɗin yanda rayuwar duniya ta kasance, wa ma yakunu min ahli duniya, har ma suna kamo sunayen wasu, a ina makwabcin kan nan wanda yake ƙoƙarin zuwa sallah, ai to na bar shi ina har yanzu da halinsa. Kaga za su dinga hirar abubuwa na duniya. Fatakunu kullu ruhin ma'a rafiqiha, kowane rai zai haɗu ne da wanda ya dace da irinsa, allazi huwa ala mithli amaliha, wanda ya dace da irin aikin da yayi a duniya. Don abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake. Saboda haka kana tare da waɗanda suke da hali irin naka. Idan kai mutum ne mai son addini, to zaka tashi ne cikin masu son addini. Idan mutum ya zamanto mutum ne mai wasa da addini, zai tashi cikin masu wasa da addini, duk da cewa ya mutu yana musulmi. Ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi yasa yake tare da annabawan Allah. Wannan shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo rasuwa, lokacin da zai bar duniya, na Aisha take cewa na ga ya daga yatsarsa yana cewa ila rafiqil a'la, wato a kai shi zuwa ga abokan zama mafi ɗaukaka wanda su ne mala'ika annabawan Allah. Kenan zai zauna tare da waɗanda suke da hali irin naki. Su waye suke da hali irin naki? Su ne manzannin Allah. To don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa annabawa wuri guda. To kai ma Idan kana son annabawan Allah, wannan falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, zai iya baka damar haɗuwa da su. Wannan ya faɗa mana cikin suratul nisa'i aya ta 69: wa man yuti Allah wa rasul.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Zalikal fadl.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Wannan wata falala ce wacce Allah maɗaukaki ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka dage da ibada, ka ce almar'u ma'a man habba. Lokacin da manzon Allah yake tafiya da sahabbai, wani ba kauye ya ce, ya Muhammad, yadda ka masa tsawa. Manzon Allah ya ce na'am, sai ya tsaya. Yana zuwa sai ce, almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaq. Mutum ne yana son wasu mutane ma aikin nashi bai kai nasu ba. An ce kuma a lahira za ka zauna da mai hali irin naka. To ni gashi ina son ku amma aiki na bai kai naku ba. Kenan ba zan iya haɗuwa da ku ba. Sai manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ba ta aiki ake duba ba, ana duba zuciyarka ne. Allah ya ce, Allah maka ke faɗa cikin Alqur'ani, wa man yuti Allah wa rasula, sai dace da maganar da manzon Allah ya ma wannan balarabe. Wato mutum yana tare da wanda yake so, ba aikinka ake duba ba, zuciyarka ake duba. In kana son Annabi Muhammad, to wallahi Allah zai ɗauke ka ya kai ka inda manzon Allah yake a ranar tashin kiyama. Zai haɗa ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da aikinka bai ma kusa da na waɗanda suke tare da manzon Allah ba. Amma saboda wannan ko da kake wa manzon Allah, shine Anas bin Malik yake cewa ranar da muka yi wannan tafiya tun daga fitar rana har zuwa faduwanta, babu abin da ya faranta mana rai fiye da tambayar wannan bakauye. Wannan bakauye da ya tambaya aka ba da irin wannan amsa, wannan amsa ta mana daɗi, saboda aikin mu mun sani bai iya kai mu kusa da manzo, in ji Anas bin Malik. Amma mun sani muna son Annabi Muhammad. To tun da muna son manzon Allah, Allah zai ɗauki rayukan mu ya kai inda ran manzon Allah yake. Da shi ne Allah yake man yuti Allah, wanda yake ma Allah biyayya, war rasula, wanda yake wa Annabi Muhammad biyayya. Ka ji sunnar manzon Allah, ka riƙe, ka kama aiki da ita. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su waye kenan? Minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada'i wa salihin. Allah maɗaukaki zai hada ka da annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Allah yake wa suna ulaika rafiqa. Haƙiƙa wato abota da waɗannan ya kai makura ta wajen kyau. A ce wurin zamanka kana tare da annabawan Allah, kaga ai mutum ya yi kyakkyawan abokin zama. Allah yake, amma kuma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake zalikal fadlu min Allah. Wannan aiki mutum baya bashi, wannan falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ba da ita kuma ga wanda ya ga dama. Allah ka ba mu. Wa kafa billahi alima. Allah ya isa ya san wa ya dace a bashi irin wannan falala, ba sai an gaya miki ba. Allah shi ya san wanda ya dace daga aikinka, daga zuciyarka. Allah ya sani wannan ya dace, da zarar ya mutu a kai shi kusa da manzo. Kana mutuwa yau kana haɗuwa da Annabi Muhammad. Wannan Allah shi ya san waye dace da wannan. Allah ya san wanda bai dace a yi masa hakan ba. Wannan akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-anbiya wa ahya'un fi quburihim yusallun. Annabawa suna da rai, suna sallah cikin kaburburansu. Hadisin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 621. Wato annabawa suna sallah cikin kaburburansu shine Ibn Hajar al-Asqalani yayi magana akan wannan hadisi. Haka ma in ka duba Aunul Ma'bud, sharha na Sunan Abi Dawud, game da wannan hadisin. Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Annabawa suna da rai, suna sallah a cikin kaburburansu, ba annabi ɗaya ba, ba biyu ba. Wanda hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Aunul Ma'bud, mujallal na 3, shafi 261, ya ɗauko maganar kuma Ibn Hajar al-Makki. Ibn Hajar al-Makki shine wanda ake kira Ibn Hajar al-Haytami, wanda wato ya rubuta littafin Littafin da ake kira Az-Zawajir, babban littafi wanda ya tara al-kaba'ir. Ibn Hajar al-Haytami yana cewa wa ma afadahu min thubut hayati al-anbiya'i hayatun biha yata'abbaduna wa yusalluna fi quburihim. Kamar yadda kaji manzon Allah ya faɗa, Allah ya tabbatar annabawa suna da rai a cikin kaburbura suna sallah, ma istighna'ihim an ta'ami wa sharabi, duk da cewa ko ba su buƙatar abinci, ba su buƙatar abin sha kamar mala'ikun Allah. Wannan ya ce amrun la ya tafi abu ne wanda babu kokonto akan sa, gaskiya ne. Don haka har ma ya sa al-Imam al-Baihaqi ya rubuta littafi ka tokan mai matsayin bayani akan wato rayuwar annabawan Allah a bayan mutuwarsu. Babu shakka gaskiya ne, annabawa suna da rai. To amma wani irin rayuwa ne? Akan haka Albani yayi magana cikin Silsilatu Sahiha, mujallal nabi, shafin 120, yana cewa innal hayata allati athbataha hadha alhadith lil anbiya'i alayhim salatu wassalam innama hiya hayatun barzakhiyya, laysat min hayati dunya fi shay. Ko da kaji an ce annabawa suna da rai a cikin kaburburansu suna sallah, wannan rayuwa ce ba irin ta duniya ba. Wannan rayuwa ta duniya da ba sun riga sun gama ta, rayuwa ce ta albarzakhu. Albarzakhu shine zangon da ke tsakanin duniya da kuma alƙiyama. Wato wannan zango shi ake kira albarzakhu. Rayuwa ce ta albarzakhu, rayuwa ce ba irin ta duniya ba, in ji Albani ya ce. Don haka in ka ji an ce hadisin manzon Allah annabawa suna da rai suna sallah a kaburburansu, to kar ka ma turanta cewa kar ka ma yi tunanin alakanta su da dukkan wani abu da yake da dangantaka da rayuwa irin ta duniya ba ta alkiyama ba. Don haka kada ma ka kwatanta irin rayuwar tasu da rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, wato wanda mu muke cikin ta nan duniya. Rayuwar da suke ciki na kabari daban ce da rayuwar da mu muke cikin ta a yanzu, wato rayuwar duniya. هذا هو الموقف الذي يجب أن يتخذه المؤمن في هذا الصدد. Wanda abin da ke zama wajibi musulmi ya sani kenan, in an ce maka annabawa suna da rai kamar yadda hadisi ya nuna, ko kuwa ka karanta a cikin Alqur'ani kamar ayat da muka karanta ta suratu Ali Imran, ai kar ku yi tamanin shahidai matattu ne, bal ahya'u, suna da rai. Wani irin rayuwa kenan? Annabawa suna da rai a kabarin su, shahidai suna da rai, rayuwar ba irin ta duniya ba ce. Don haka ita duk abin da mai rai a nan duniya yake buƙata, shi wancan mai ran baya buƙatar shi, da bacci da sauransu wanda kai kana yi, wanda wancan su babu ruwansu da shi, saboda wannan yana da alaƙa ne da rayuwa ta duniya ba ta lahira ba. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujallal 7, shafi 210, ya ce wa qad istashkala ru'yatul anbiya fi samawati ma'a anna ajsadahum mustaqirra fi quburihim. Lokacin da manzon Allah zai tafi Isra'i, tafiya da yayi a cikin dare, Allah maɗaukaki ya kai shi a Qudus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Qudus. Lokacin da ya taho Qudus ya limanci annabawan Allah. Da ya limance su aka yi sallah, sannan aka yi mi'raj. Lokacin da aka yi mi'raj, aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Sai ya zama to lokacin da ya shiga sama ta ɗaya, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 328, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi limanci da annabawan nan a nan Qudus, sannan kuma yana tafiya sama ta ɗaya, sai ga Annabi Adam alaihi salam, sai ga Annabi Adam a sama ta ɗaya. Bayan kuma ya musu limanci a nan Qudus, yana zuwa sama ta ɗaya ga Annabi Adam alaihi salam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wa ru'yatu ghairihi min al-anbiya laylatul mi'raj fi as-sama, lamma ra'a Adam fi as-sama'i dunya wa ra'a Yahya wa Isa fi as-sama'i thaniya. Yana hawa sama ta biyu, sai ga Annabi Yahya da kuma Annabi Isa alaihi salam, wanda manzo Allah yake cewa ibn al-Khala, saboda 'yan uwan juna ne. Annabi Yahya da Annabi Isa alaihi salam suna sama ta biyu. Wa Yusuf fi thalitha, Annabi Yusuf alaihi salam yana sama ta uku. Wa Idris fi rabi'a, Annabi Idris, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da shi a sama ta huɗu. Wa Harun fi khamisa, Annabi Haruna an same shi a sama ta biyar. Wa Musa fi sadisa, Annabi Musa aka same shi a sama ta shida. Wa Ibrahim khalilur Rahman fi sama'i sabi'a, Annabi Ibrahim kuma aka same shi a sama ta bakwai. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ya taho da siffan waɗanda manzon Allah ya tarar da su ɗin da ɗan bambanci, amma wannan Shi da abin da Sheikhul Islam ya ɗauka ya sanya cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na shafi 328, yana magana a kai. Sai ce fa hada ra'a arwahahum musawwara fi suwari abdani. Ya ga lokacin da aka yayi musulmanci a Kudus kafin ya tafi, ai sun riga sun bar duniya sun tafi, amma kuma ga sai ya musulmanci, shi kuma bai riga ya mutu ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake na ba wai a jikinsu ba ne, Allah maɗaukaki ya kawo surar su ne, surorin su Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sannan ya limance su. Wa qad qala ba'd an-nas, ya ce akwai wanda ke cewa la'allahu ra'a nafsun ajsadin maskuna fil qubur, ba mamaki wai ko annabi ya ga waɗancan jikunan da aka binne a cikin kaburbura, kamar yadda muka karanta wancan hadisi, annabawa suna da rai cikin kaburbura suna sallah. To suna sallah cikin kaburbura, bi ma'ana jikunan su Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara kasa ba ta ci. Wannan ya tabbata cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka ba da gangan jiki ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawan nan lokacin da ya limance su ba, haka nan kuma ganin da ya musu a sama nan ma ba da gangan jikin su ba ne, rayukan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu. Abin da ke nuna maka a kenan hatta annabawa ba a wuri guda Allah ya haɗa su ba, su kansu annabawa darajar su ba ɗaya ba ce. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a wurare da dama cikin Alƙur'ani, sai ce annabawan da duka manzo ya gani a tafiyarsa dukkan su ya ga rayukansu ne aka suranta, banda annabawa guda biyu, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan kuma yana cikin Majmu'u Fatawa mujallal 5 shafi na 526, ya ce wa ma'lumun anna abdal al-anbiya'i fil qubur, jikunan annabawa duka ai suna kaburbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su rube ba, kasa ba ta cikin jikin annabin Allah, saboda haka jikunan su suna cikin kaburburan da aka binne su, amma banda mutum biyu, illa Isa wa Idris alaihi salam. Sai dai annabi Isa da annabi Idris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabi Isa ne da jikinsa kuma da ransa a lokacin da ya gan shi a sama ta biyu tare da annabi Yahya alaihi salam. Lokacin da Sheikhul Islam ya faɗi wannan ya ce wa idza kana Musa qa'iman yusalli fi qabrihi, lokacin da za a tafi kafin ya tafi Qudus, kamar yadda hadisi ya tabbatar, manzon Allah ana tafiya da shi daren Isra'i, sai ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah. Lokacin da aka isa Qudus, annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulmanci, sannan aka tafi da shi sama, thumma ra'ahu fis sama'i sadisa qurba zamani. Sannan sai kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Musa a sama ta shida. Kaga ya gan shi wuri nawa? Wurare guda uku. Kafin a kai shi Qudus ya gan shi a cikin kabarinsa yana sallah. Wannan hadisi ya inganta. Ana isa Qudus ya limanci ga annabawa Allah, cikin su akwai Annabi Musa alaihi salam. Daga nan aka ɗauke shi zuwa sama. Lokacin da ya je sama ta shida sai ga Annabi Musa alaihi salam. Kuma duk abin nan ya auku a kiftawan ido. Sai shi yasa Sheikhul Islam yake ma a qurbi zaman, duk da irin ƙarancin lokaci, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wannan. Sai ya ce fa hadha amrun la yahsulu lil jasadi, wannan al'amari ne wanda ba zai auku ga jiki ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah, wannan tabbaci shine Annabi Musa yana sallah a kabarinsa a jikin ainihin jikinsa, saboda jikin annabin Allah kasa ba ta ci. Amma ganin da ya masa a Kudus, wannan ganin da yayi ya ga ransa ne bai ga gangan jiki ba. Ganin da ya masa a sama ta shida, wannan ya ga ransa ne bai ga gangan jiki ba. Sheikhul Ibn Qayyim al-Jawziyya don haka a cikin littafin sa Ar-Ruh shafi na 16 sai ya ce wa hadhihi al-ma'iyya, kaga kamar yadda Allah ya faɗa, wato masaukin mutane ba guda ba ne, hatta annabawan Allah. Amma saboda kana son annabin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kai ka ya haɗa ka da shi. To wannan dalili shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana cikin wannan aya, kuma kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahabba. Rayuwa wato mutum yana tare da wanda yake so. Shine Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa hadhihi al-ma'iyya thabita fi dunya, wannan kasancewar zaka zama tare da wani kamar yadda kake tare da shi ne a nan duniya, haka nan kuma zaka kasance tare da shi a barzakhu, haka nan kuma zaka kasance da shi a ranar tashin kiyama. Kenan alma'iya tana zama a wurare kamar guda uku: sabitatun fi dunya wa fi daril barzakhi wa fi daril jazai.
A nan duniya in kana tare da mutum, to a rayuwarka ta barzakhu bayan mutuwa, kafin a haɗu a filin hisabi kenan, zaman da za a yi bayan mutuwa za ka haɗu da shi. Sannan kuma bayan an tashi a ranar tashin kiyama, nan ma za ka haɗu da shi, in ji Ibn Qayyim al-Jawziyya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware ina ne mutum ke iya haɗuwa da ɗan uwansa ba, manzon Allah ya haɗa maganar wuri guda, al-mar'u ma'a man ahabba. Dan haka fi hadhihi duwar salata, wurare guda uku ɗin nan, idan kana tare da mutum a duniya, to zaka kasance tare da shi a rayuwar barzakhu, kuma zaka kasance tare da shi a ranar tashin kiyama. Allah ya haɗa mu da masoyanmu, malamanmu, har da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kwanciyarmu na kabari da kuma tsayuwar mu a filin hisabi. Wato Ibn Qayyim al-Jawziya yana ba da hujja da ƙarshen suratul Fajr, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ibn Qayyim al-Jawziya ya ba da hujja da ƙarshen suratul Fajr, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai mai natsuwa, irji'i ila rabbiki, ki dawo ga ubangijin ki, radiyatan mardiya, kina mai yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma yana yarda da ibadar da kika yi masa. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki shiga gidan aljanna. Ki shiga cikin bayina. Ashe in ka mutu ba za ka zauna kai kadai ba ne, za ka shiga ne cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma fa in kayi dace, kayi kyakkyawan mutuwa, kamar yadda yake bayani. Allah madaukake mana muwafaka. Wato yana cewa udkhuli jumlatahum wa kuni ma'ahum. Lokacin da aka zo karɓar ranka ana cewa ya ke rai, fito daga jikin wannan gangan jiki, ki shigo cikin inda aka tara bayan Allah da ƙwarai. Wato ana so a raba ka, a raba ranka da jikinka, a haɗa ka da bayan Allah waɗanda sun riga sun mutu. Wa hadha yuqalu lirruhi inda al-maut. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake ana faɗa ma rai haka ne a lokacin mutuwa. Wa qad akhbarana subhanahu wa ta'ala, don haka in ka dawo ayoyin da muka karanta na suratu Ali Imran, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce akwai hujjoji kamar guda uku waɗanda suke nuna maka cewar in mutum ya mutu zai haɗu da wasu bayan Allah waɗanda za su zauna wuri guda, ba wai zai zauna nan shi kaɗai ba ne har ranar tashin kiyama. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wa akhbarana subhanahu wa ta'ala an shuhada bi annahum, na ɗaya ya ce mana ahya'un inda rabbihim yurzaqun, waɗanda suka yi shahada rayayyu ne wajen ubangijinsu, ana ba su arziki, ana ba su abinci, yurzaqun. Sannan na biyu ya ce wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna albishir ga waɗanda ba su zo ba, min khalfihim. Na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna albishir da wata ni'ima da kuma wata falala wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Yace wa hadha yadullu ala talaqihim min salatati awjihim. Kaga kenan waɗannan ayoyi sun nuna cewa shahidai suna haɗuwa da juna a bayan mutuwa ta fuskoki kamar guda uku. Na ɗaya, annahum inda rabbihim yurzaqun, ana ba su arziki a wajen ubangijinsu. Kuma ga hadisin da muka karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke cewa ana fito ma shahidai da abinci daga gidan aljanna a ajiye musu a ƙofar gidan aljanna. Kaga wannan ya tabbatar da cewa ashe suna haɗuwa kenan, akwai inda za su haɗu wajen cin abinci, yaji Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce. Sannan wa idza kanu ahya, tunda an ce suna da rai, fa hum yatalaquna, suna haɗuwa. Sai ce na biyu, annahum inna mastabsharu bi ikhwanihim liqudumihim wa liqa'ihim. Wani albishi suke yi saboda wasu ƴan uwa sun taho, da zarar an samu bako ya zo sai a ringa tambayarsa. Yace na uku, anna nasba yastabshiruna, da aka ce suna albishir, wannan kalmar a larabci yufidu fil lugha annahum yubashshiru ba'dhum ba'dha, wato kenan sashi ke ma juna albishir. Akwai hadisin Abu Huraira, wannan hadisin shi ya tabbatar da abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa dangane da fahimta na malaman sunna game da rayukan musulmai a bayan mutuwarsu. Hadisin yana cikin Sunanin Nasa'i, kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2758, hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kufira al-mu'min, idan mu'mini ajali ya zo masa, wato lokacin karɓar rai.
Atatku mala'ikatur rahma, mala'ikun rahma za su sauko daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala bi hariratin bayda, da wani yaji na siliki faraƙal. Fa yaquluna, za su taho ga wannan mutumi suna ce masa: ukhruji radiyatan mardiya anki ila ruhillahi wa raihanin wa rabbin ghairi ghadban. Ki fito kina mai yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma yana yarda da abin da kika gabatar masa na ibada. Ki fito zuwa ga Allah wanda ke yarda da ke, baya fushi da ke. Ana rarrashin wannan rai kafin nan rai ke fitowa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fatakhruju ka atyab rihil miski. Ran zai fito daga jiki kamar turaren almiski wanda yafi kamshi a duniya. Hatta annahu la yunawiluhu ba'dhum ba'dha, har dai waɗannan mala'iku wannan sai karɓa ya ba mu wannan, wannan ya ce a bani ni ma, ya karɓa ya ba mu wannan, saboda kowa yana son wannan rai da ya fito daga jikin wannan, wato daga jikin wannan mutumin bawan Allah. Ana sha'awar ran saboda kamshin da yake yi. Fa ya'tuna bihi arwahal mu'minin, kamar yadda manzo Allah yake, hatta ya'tuna bihi babar sama, har dai a tafi ƙofar sama don za a ɗauki wannan rai, za a tafi da shi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yaquluna, waɗanda ke tsaron sama za su ce: ma atyaba hadhihi ri, me yayi kamshin wannan wato rai, allati ja'atkum min al-ard, wanda ya zo muku daga ƙasa. Fa ya'tuna bihi arwahal mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ɗauki wannan ran sai a kai shi inda rayukan masu imani suke. Kaga sai fassara abin da Allah yake faɗa: fadkhuli fi ibadi, ki shigo cikin bayina. Wato za a ɗauki ran mai imani a kai shi inda rayukan masu imani suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: falahum ashaddu farahan, wallahi rayukan musulmai suna da tsananin farin ciki, min ahadikum bi ga'ibihi, fiye da yadda ku ɗayanku, kamar misali a ce wani ya bace, sai aka ce an samo shi, yaya kuke ji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to farin cikin da wato mutanen ƙwarai suke yi a lokacin da ake kai musu ran dan uwa, lokacin da aka kawo rai na dan uwa aka haɗa tare da su, farin cikin da suke yi ya fi tsanani akan farin cikin da kuke yi lokacin da aka ce wani dan uwanku ya bace an gano shi. Yaqdamu alaihi fa yas'alunahu, shikenan sai su tambaye shi, rayukan musulmai za su masa tambaya: ma za fa ala fulani, ina labarin wani dake unguwa kaza, ina labarin wani, ma za fa ala fulani? To amma shi bai magana. Fa yaquluna, sai wasu su ce: da'uhu, ku ƙyale shi, fa innahu kana fi gammi dunya, bai gama fita daga damuwa da takaicin duniya ba, ku ƙyale shi tukuna. Wato ya zo yana da damuwa har yanzu, da sauran damuwa a jikinsa, bari ya huta sannan mai masa tambayoyi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qala, lokacin da suke masa tambaya ina wane, ina wane, shi kuma sai ya ce: amma a takun, ashe bai zo ba. To kenan wannan mutum ya suke tambaya ya daɗe da mutuwa, amma ko bai isa wajen su ba. Shi su suna tambayan sa ina wane, shi kuma sai ya ce musu: amma a takun, bai zo muku ba. Kano sai su ce: to tun da baya nan kuma kai ka baro ya riga ya tafi, to kenan qad zuhiba bihi ila ummihi hawiya, an riga an tafi da shi kenan zuwa ga uwarsa a hawiya, ita ce wuta. Allah shi mana kariya game da ita. Wa innal kafira, sai manzon Allah yake bayani shi ma kafiri ga yanda azabar, ga yanda fitar rai yake kasancewa gare shi. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikh Abdulrahman As-Sa'di tafsirinsa, wato Taysirul Karim Rahman fi tafsir Karim al-Mannan, wanda waɗannan ayoyi da muka karanta mujallal na farko shafin 156, yake cewa abin da Allah yake faɗa: yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, masu shahada suna albishir ma juna da wata ni'imar da Allah maɗaukake ba su da kuma wata falala. Abdurrahman Sa'adi ya ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, yubashiru ba'dhum ba'dha, tashi na masashi albishir, bi wusuli ikhwanihim alladhina lam yalhaqu bihim wa annahum sayanaluna ma nalu. Wato kamar kenan waɗanda ba su riga sun je lahira ba, kamar su waɗancan su mai mana albishir, in muna son mu samu makoma irin tasu, to fa mu ma mu yi aiki irin nasu. Wato ko da a ce ba mu tafi yaƙin ba, mu riƙa sha'awar yaƙin kuma mu riƙa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya roƙi shahada, mutuwar shahada, matuƙar ya roƙa da gaskiya, babu wato yaudara, ya faɗa ne tsakaninsa da Allah, to wannan mutumin Allah maɗaukaki zai ba shi darajar shuhada ko da bai mutu a yaki ba. Akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari wa ghayruhu min as-salaf.
Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake magana akai. Amma Ibn Taymiyyah tambaya rahimahullahu ta'ala, wannan yana cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 24 shafin 368. Aka ce Sheikhul Islam, hal tajtami ruhuhu ma'a arwahi ahlihi wa aqaribihi? Shin idan mutum ya bar duniya ransa zai haɗu da ran iyalinsa da na ƴan uwansa da abokan hulɗa? Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da amsa yake ai akwai hadisi, hadisin Abu Hatim wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito, yana cewa innal mayyita idza urija bi ruhihi, shi mamaci idan aka ɗauki ransa aka haura da shi sama, talaqatul arwahu, rayuka na taransa. Wato kamar yadda in ka zo gari mutanen ƙwarai suke taranka, haka nan kuma in ka tafi sama lokacin da ake kai ranka rayukan bayan Allah suna taranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yas'alunahu anil ahya, lokacin da suka haɗu da shi sai su riƙa yi masa tambaya game da rayayyu. Fa yaqulu ba'dhum li ba'd, sashi suna ce masashi da uku hatta yastariha, ku ƙyale shi ya huta tukunna, kar ku dame shi da tambaya mana, kun ga yanzu yanzu ya zo. Fa yaquluna lahu, za su ce masa ma fa'ala fulan, ina labarin wani? Fa yaqulu, sai ya ce amila amala salihin, yayi aikin ƙwarai. Wato suna tambayar sa ina labarin mutumin da ke unguwar mu nan? Sai shi kuma ya ce ai mutumin nan yana ƙoƙari har yanzu ta wajen ibada, ta wajen halartar wa'azi, ta wajen kaza, ta wajen kaza. Fa yaquluna, sai su ce ma fa'ala fulan, ina labarin wani kuma? Fa yaqulu, sai ya ce alam yaqdam alaikum, bai riga ya iso ba ne har yanzu? Fa yaquluna la, za su ce a ban gan shi ba. Fa yaquluna, sai su ce to tunda ya baro can kuma bai iso nan ba, zuhiba bihi ila al-hawiya. Shaykhul Islam ya kawo wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tabbatar da hujjan cewa ran musulmi in ya mutu Allah yana ɗaukar shi yana haɗa shi da rayukan musulmai masu imani a wuri guda. Yace walamma kana a'malul ahya'i tu'radu 'ala al-mauta, akan ɗauki ayyukan bayin Allah, wato ayyukan da muke yi ana nuna shi ga waɗanda suka riga mu mutuwa. Shekul Islam ya tabbatar da wannan maganar kamar abin da ya zo daga bakin Abu Dardai, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce fa hada ijtima'uhum inda qudumi, sun haɗu da shi lokacin da ya iso, yas'alunahu, suna masa tambaya, fa yujibuhum, shi kuma sai ya ba su amsa. Wa amma istiqraruhum, amma wurin tabbatan su fa bi hasabi manazilihim inda Allah, wannan kuma ba wuri guda ba ne, kowa da irin matsayin da Allah maɗaukaki ya bashi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato kenan haɗuwar da ake yi haɗuwa ne na taron bako ya zo, amma ainihin wurin tabbatan kowane rai daban ne, saboda aikin kowane rai ma daban ne. Faman kana min al-muqarrabin, Sheikhul Islam ya ce wanda ya kasance yana cikin na kusa da Allah, kanat manzilatuhu a'la min manzilati man kana min ashabil yamin. Kaga kenan matsayinsa ya fi na waɗanda suke cikin ashabul yamin, lakin al-a'la yanzilu ila al-asfal, duk da cewa akwai waɗanda ake ce musu al-muqarrabin, akwai ashabul yamin, amma duk da haka wanda yake sama yana samun damar saukowa zuwa ga na kasa. Wato lakin al-a'la yanzilu ila al-asfal wal asfal la yas'adu ila al-a'la, wanda ke kasa baya iya zuwa sama, amma wanda ke sama yana saukowa zuwa ga na kasa don su gana. In ji Shekul Islam, fa yajtami'una idza sha Allah, idan Allah ya yi nufin za su haɗu sai su haɗu wuri guda, kama yajtami'una fi duniya. Shekul Islam ya ce kamar yadda mutane ke haɗuwa a nan duniya, ma tafawutin baina manazilihim, duk da cewa tsakanin gidajen daban-daban ne. Kaga kai unguwar da kake daban ko ni ma unguwar da nake daban, wancan garinsa daban, amma gashi mun haɗa masallacin nan saboda tafsiri. Don haka Shekul Islam ya ce hatta mamata kuma masaukin kowa daban ne, amma suna haɗuwa guri guda, ma aka fawuci manazilihim wa yatazawaruna, har ma suna ziyartar juna. Wa sawa'un kanat al-madafin muba'adatan fi dunya aw mutaqariba, inda aka binne wani yana da nisa ko yana kusa, wannan ba shi da tasiri. Wato ko da za a binne mutum a gabacin duniya, wannan an binne shi a yammacin duniya, za su haɗu tun da abu ne mai sauƙi. A haɗuwar rayuka ba kamar haɗuwar jikunan mutane ba ne. Yake kad tattami'ul arwahu ma'a taba'udil madafin, duk da cewa an binne wannan wuri mai nisa, wancan ma an binne shi a wuri mai nisa, amma duk da haka suna iya haɗuwa. Wa qad taqtarifu ma'a taqarubil madafin, sannan kuma ko da an binne ku kusa da juna ne, idan makomar ku daban ne kuna da nisa. Kamar misali Sheikhul Islam ya ce yudfanu al-mu'minu inda al-kafir, an kawo musulmi an binne shi kusa da kafiri a halin rashin sani. Shin kana tsammanin za su haɗu? Ba za su haɗu ba har abada, saboda aqidar su daban ne, Ayyukansu ma daban ne. Don haka yasa ba za su taɓa haɗuwa ba, ko da a ce kabarinsu suna kusa ne. Wa ruhu hadha fil jannati wa ruhu hadha yu'azzab. Wannan ransa yana cikin aljanna, wannan kuma ransa ana masa azaba. Walaita bainar ruhaini al-ittisal, babu kuma sadarwa tsakanin juna, saboda wannan musulmi ne, wancan kafiri ne. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa cikin hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito: al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Ya sake kawo hadisin Abu Qatada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza waliya ahadukum akahu falyuhsin kafanahu. Idan mutum ya jibinci jana'izar ɗan uwansa, ya zama to ɗan uwanka ya mutu, to ya kamata ka kyautata mai likafani. Idan za ka yi ma ɗan uwanka likafani, ka yi masa mai kyau. A hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: fa innahum yub'athuna fi akfanihim, saboda su mutane ana tada su ne cikin likafanin su, wa yatazawaruna fi akfanihim, kuma suna ziyartar juna a cikin likafanin su. Akwai wata riwaya kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: hasinu akfana mautakum, ku kyautata likafanin matattunku, fa innahum yatazawaruna fi quburihim, saboda matattu suna ziyartar juna a cikin kaburbura. Waɗannan hadisai sun taho da yawa. In ka duba littafin al-Khatib al-Baghdadi da ake kiransa Tarihu Baghdad da kuma Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi, zaka ga waɗannan hadisan. Kuma an samu kace nace tsakanin malaman hadisi game da ingancin su. Wasu malamai suna cewa hadisan sun inganta, daga cikin su akwai marigayi Albani rahimahullahu ta'ala a cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1425. Wasu kuma suna cewa babu alaƙar haɗuwar masu imani a bayan mutuwarsu da kuma likafani, saboda likafani abu ne na duniya. Rai shi kuma dama Allah Maɗaukaki ya ɗauka ya kai inda ake haɗa wato wannan rai da sauran rayukan bayan Allah. Don haka cewa mutum zai tashi da wannan likafani a wannan gurin babu alaƙa tsakanin su, musamman hadisan da yake ba su samu karɓuwa wajen akasarin malaman hadisi ba. Allah Maɗaukaki ya tabbatar da mu akan fahimta ingantacciya. Yau Sheikhul Islam yana cewa: wa dalla aidan ala talaqi arwahi ahli alkhair. Wannan ayan ta Suratu Ali Imran ita ma tana nuna cewa lallai haɗuwa tsakanin bayan Allah a bayan mutuwarsu, musulmai masu imani, abu ne wanda yake yiwuwa, kamar yadda ya zo cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka karanta. Al-Imam an-Nawawi yana cewa duk da cewa ba wajibi ba ne wato kyautata likafani ga mamaci, to amma akwai hadisin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sahihu Muslim, wanda yake nuna alamar ya kamata a mai da hankali game da kyautata likafani na mamata. Har ma wasu malamai suna ganin wannan ya isa hujjar da za a ce wajibi ne a yi wa mamaci likafani mai kyau. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma yana ba da labarin cewa inna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khataba yawman, wata rana manzon Allah ya tashi yayi huduba, fa zakara rajulan min ashabihi, sai ya kawo labarin wani mutum daga cikin sahabbansa qubiba, wanda aka amshi ransa a cikin dare, fa kuffina fi kafnin ghairi ta'il, aka yi masa likafani, likafanin wanda yake bai wadatar ba, a cikin dare, wa qubira laylan, aka binne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana wa sahabbai huduba, yana cikin huduban nan ya kawo wannan magana. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah bayan ya kawo labarin wannan mutumi daga cikin sahabbansa wanda ya rasu, a lokacin da ya rasu aka binne shi cikin dare, likafanin da aka yi masa ma ba wadatacce ba. Kaga Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, domin an riga an binne mutumin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana masahabbai huɗu ba. Jabir ya ce fa zajara annabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar an yuqbara rajulu bil layl, kada a binne mutum cikin dare. Manzon Allah ya tsawatar masahabbai a wannan lokaci hatta yusalla alaihi, sai fa an masa sallah. Na'am, idan an masa sallah cikin dare fa ne bayan alhamdu ana iya binne shi. Illa an yabqara insanu ila zalika, sai fa idan ya zama dole ga mutum ya binne dan uwansa cikin dare. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe sai manzon Allah ya ce: idza kaffala ahadukum akahu falyuhassin kafalahu. Idan ɗayan ku zai yi ma ɗan uwansa likafani, to yayi wannan likafanin mai kyau. Kaga wannan hadisi in ka ɗauke shi kamar da labari ya Jabir ya ba da labarin sa, za ka fahimci lallai Annabi ya tsananta magana akan abubuwa guda uku. Na ɗaya, binne mutum cikin dare.
Na biyu, rashin kyautata likafani ga wannan mutumin, wato ma'ana aiwa mutum likafani, likafanin kuma bai wadatar ba. Sannan na uku, ya kasance an binne mutumin ba a masa sallah ba. Amma idan har za a yi masa sallah, to waɗannan duka tsawatarwar guda ɗaya ya rage, wato shine na rashin kyautata likafani. Al-imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisi, yana Sahihu Muslim hadisi na 943, sai ya ce wa amma nahyu an al-qabri laylan hatta yusalla alaihi, cewa annabi ya hana a binne mutum da daddare sai an masa sallah. فقيل سببه أن الدفن نهارا يحضره كثيرون من الناس ويصلون عليه. Idan aka ce an binne mutum da rana ne, kaga mutane da yawa za su samu damar halarta, za su samu damar zuwa, don haka waɗanda za su sallaci gawan wannan mamaci za a samu adadin mutane ne da yawa, kuma wannan shi ake so, saboda adadin mutanen da za su yi ma wannan mamaci addu'a kaga ya karu. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bar gawa a binne ta da rana shi yafi. Fala yabinu fil layl, idan aka ce cikin dare za a binne, to a nan da wuya a samu, bi ma'ana wala yahduruhu fil layl illa afrada, waɗanda za su samu damar halartar jana'iza ɗin ɗaiɗaiku ne, ba za su zamanto da yawa ba. Sannan wasu na da fahimtar cewa da annahu kanu yaf'aluna zalika bil layl li rada'atil kafni, abin da yasa aka binne wancan mutumi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare, ba mamaki saboda littafanin mummuna ne, ba shi da kyau ko bai wadatar ba, saboda haka sai aka binne shi a cikin dare. Fala yabinu fil layli, cikin duhu ba za a iya gani ba. Dama a duhu aka yi jana'izar, an yi an gama, baka ma san likafanin nan yana da kyau ko ba shi da kyau ba. Al-Imam an-Nawawi ya ce to duka hujjojin nan, Alqadi yana cewa kowane ɗaya daga cikin su ya tabbata manufar manzon Allah kenan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam manufarsa ita ce kada a yi jana'iza cikin dare don ana buƙatar a samu masu yawan sallah ma wannan mamacin. Na biyu, don a kyautata likafani ga wannan mamacin. Saboda haka kowane ɗaya daga cikin waɗannan dalilai wato ya inganta kenan. Akan haka ana iya cewa wato kyautata likafani ga mamaci abu ne wanda yake ya tabbata daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da dai wancan hadisi da ke maganar cewa mamata suna ziyartar juna har ma wato a bayan mutuwarsu, wa yatazawaruna fi akfanihim, suna ziyartar juna a cikin likafaninsu, fa innahum yub'athuna fi akfanihim wa yatazawaruna fi akfanihim, wato bayan an binne mamata suna samun damar ziyartar juna da wannan likafanin. Hadisin kamar yadda muka ce ya inganta, in ka duba Silsilatu Sahiha hadisi na 1425 da Sahihul Jami'i Sahih hadisi na 845. Haka inda za ka duba Silsilatu Sahiha mujallal na shafi 411 za ka ga irin muhawarar da malamai suka yi game da ingancin wannan hadisi. Alhamdulillah, yana da kyau in takaita saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masaran mu albarka, Allah ya nufa manyan mu za su samu damar halartar. Ban sani ba, amma ina da tunanin da yanzu malaminmu ya samu damar zuwa, shine Sheikh Yusuf Sambo. A to an ce ya iso, ka gani baka gaya ba da na shiru ko Allah ya ta malam. Insha Allah. Ga kuma daraktan yan agaji na kasa gaba ɗaya, shi ma Allah ya nufe shi da zuwa. Saboda haka yasa nake ganin zan takaita karatun, saboda babu mamaki akwai jawabin da za su gabatar gare mu da mu da ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ladan halartar nasu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abubuwan da muke faɗa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan babban makaranta ta sunna wadda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yake karantarwa, to ina mana gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 19 tara, watan tara shine watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina a shekara 1432, wanda ya daidai da 19 ga watan takwas, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2011. Ga mu a wannan gari mai albarka Gwagwalada, kuma a cikin wannan sabon masallaci da Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mu da wani ko wasu bayin Allah suka ba da gudunmawa aka haɗu aka gina wannan masallaci mai albarka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi Sheikh Abdulrazak ya zo yana raya wannan masallaci da karantar da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka muna masu addu'ar Allah ya saka masu da alkhairi. Kun san ɓangarorin nan guda uku kowa yana fitar da zakkar dukiyarsa. Malami yana fitar da zakka, kuma mai mulki yana fitar da zakka, kuma mai dukiya yana fitar da zakka. Mecece zakkar da malami zai fitar? Ita ce zo ya karantar da nau'in ilimin da Allah ya hore masa, kuma ya faɗi ma mutane gaskiya tsakaninsa da Allah ba tare da kewaye-kewaye ko kwana ba. Idan Sheikh Abdulrazak ya zo ya zauna ya karantar da al'umma ilimin da Allah ya mai ni'ima da shi, to ya gama fitar da zakar ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mecece zakar da mai mulki zai fitar? Ya yi adalci akan shugabancin da Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi. Idan mai mulki ya yi adalci, to ya fitar da zakkar mulkin da Allah ya bashi. Shi kuma mai dukiya ta kuɗi ko kayan noma ko dabbobi, shi kuma ya fitar da zakkar da Allah ya bashi, ya miƙa wa mutanen nan guda takwas waɗanda Allah ya ce a baiwa zakka. To alhamdulillah, da ni da ku duka shaida ne akan Malam Abdulrazak yana fitar da zakkar ilimin da Allah ya mai ni'ima da shi. Saboda haka muna masa addu'ar fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa sakaya da alkhairi. Kamar yadda daraktan 'yan agajinmu na ƙasa Alhaji Mustapha Imam ya ambata, wato wannan shekara akwai kwamiti na tafsiri da aka nada daga majalisar malamai. To wannan kwamiti sai ya ƙara cewa akwai buƙatar shugabannin da ke ƙungiya a ƙasa akwai mahimmancin su kewaye malamai masu tafsiri su ziyarce su don ƙara masu ƙarfin gwiwa akan wannan amana da suke isarwa zuwa ga al'umma. Kuma in akwai wani saƙo da ƙungiya take da shi, a isar da saƙon ga al'umma. Jiya kamar yanzu muna cikin garin Mina a majalisin da Sheikh Abubakar Giro Argungu yake tafsiri. Bayan mun ziyarci wajen karatunsa, sannan muka kwana a Mina, gari ya waye muka sake komawa Kaduna, ni ma na je inda nake yin tafsiri na yi. A gurguje ina gamawa masu tambayoyi na ƙoƙari su yi, na ce akwai majalisin da za mu sake halarta yau a Abuja a Gwagwalada, saboda haka a yi mana afuwa.
Kuma gashi Allah bisa ikonsa ya yarda mun iso, kuma mun iske wannan makaranta yadda ya kamata. Saboda haka muna ma malam addu'a, wannan aiki da yake yi Allah ya sa shi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Na ce an raya masallacin nan da karantarwa, kuma an raya shi da gini da fitilu. Ana rama, menene sakamakon masu raya masallaci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى الله أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Masha Allah. Ita wannan ayar kamar wani sitam ne Allah ya ɗauka ya buga ma masu raya masallaci, ko su gina shi, ko masu zuwa su shiga su raya shi da ibada, ko kuma su sa fitilu ko fankoki, ko kuma su sau alƙur'anai da littattafai na hadisai a kawo cikin masallacin ana karantawa, ko kuma a samu wani nagartaccen malami na sunna ya zauna yana raya masallacin da karantarwa. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kaɗai kurun wa'inda suke raya masallatai su ne wa'inda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakar dukiyarsu, kuma ba su ji tsoron kowa ba sai Allah. Da wa'innan ana fata su zama daga cikin shiryayyu wa'inda suke ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya. Bayan wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi a wani ingantaccen hadisinsa inda yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ma'ana wanda duk ya gina masallaci, malamai masu sharhi suka ce sagiran kana au kabira, masallacin nan ƙarami ne ko babba, bana Allahu lahu baitan fil janna, to Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Wannan yake nuna mana raya masallaci da ibada ko da tsaftace shi ko da karantarwa a ciki, to wannan ɗaya ne daga cikin ayyuka na alkhairi wanda Allah yake kwaɗayin al'ummar musulmi su riƙa yi. Kamar yadda malam yanzu ya karanta mana wasu hadisai, wata baiwar Allah mai tsince hakukuwa a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya mata rasuwa da daddare. Bayan ta rasu, sai sahabbai suka ji kyamar su ma manzon Allah sallama da daddare su fito da shi, sai suka yi mata jana'iza da daddare, aka je makabarta aka rufe ta. Kwana biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga baya ganin ta. Rannan sai ya tambaya, ina dattijiyar nan ne da nake gani tana tsince hakukuwa da share masallacin nan, wani lokaci har da sa turaren wuta? Aka ce ayya ya Rasulullahi, ai ta da su da daddare. Manzon Allah ya ce shi ne ba ku sanar da ni ba, yayi ta faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake jagorantar al'ummar musulmi, aka je kabarinta, manzon Allah ya jagoranci mata sallah. Bayan wannan ana kan hanyar dawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna mai ita a gidan aljanna sakamakon tsince hakukuwan nan da take yi a gidan aljanna. Saboda haka al'ummar musulmi, wannan aiki da ya rage a wannan masallaci, don Allah a haɗa kai, a ba da goyon baya, a ƙarasa wannan aiki don a ci gaba da raya wannan masallaci da karantarwa da ibada. Allah ya mana jagora. Jama'a, saboda lokacin mu kurarre ne, bari in faɗi saƙonnin da ƙungiya ta wakilto ni in faɗi guda uku ko guda biyar. Wato tafsirinmu na bana, saƙon da ake so mu miƙa wa al'umma gaba ɗaya saƙo ne kamar haka. Saƙo na farko, mu al'ummar musulmi Da ake karantar da mu da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to mu yi ƙoƙari mu tufatar da kawunan mu da abin da ake kira makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Innama bu'istu li utimmima makarimal akhlaq." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ɗin nan Allah ya aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Kuma nassin Alqur'ani, Allah ya yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa
وإنك لعلى خلق عظيم.
kyawawan ɗabi'u su ne mu al'ummar musulmi wa'azin nan da ake ta yi mana dare da rana da littafin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a ga cewa mun tufata da ɗabi'un musulunci. Idan an shiga kasuwa a iske kasuwancinmu ya canza, ya koma irin kasuwancin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka gudanar a zamaninsu. Idan an zo harkar abin da ya shafi aiki a ofis, a iska ɗabi'unmu da halayenmu da riƙon amananmu da yin gaskiyanmu da cika alkawarinmu ya zama cewa ya koma daidai wa daida yadda addinin musulunci ya karantar da mu. Bayan wannan, harkokinmu na nomanmu da gaba sai a ga muna gudanar da su yadda Allah ya ce, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Wannan shine sako na farko da ake roƙo al'ummar musulmi, musamman Ahlus sunna wal jama'a, ya zamanto mun tufata da kyawawan ɗabi'u. Amma a ce mutum yana musulmi shine makaryaci, mutum yana musulmi shine mayaudari, mutum yana musulmi shine maciyin amana, mutum yana musulmi babu kyakkyawar alaƙa ko maƙwabtaka ingantacca tsakanin shi da makwabcin shi, mutum yana musulmi ɗan caca, mutum yana musulmi mazinaci, mutum yana musulmi mashayin giya, mutum yana musulmi gaba ɗaya ba yi da kyawawan ɗabi'u. Ai da musulunci yake buniyar islam ko ala hamsin, an gina musulunci akan ginshiƙai biyar, an gina, an gina, an gina. Ni a fahimta ta da hadisi, wa'innan ginshiƙan guda biyar ba su aka ce su ne musuluncin ba, a'a, musuluncin ne aka gina akan ginshiƙan guda biyar. Sai ka ɗauka ginshiƙin kalmar shahada shine a tsakiya, sallah ginshiƙin ta a nan, zakka ginshiƙin ta a can, azumi ginshiƙin na ta ɓangaren, hajji a nan. To ina musulunci? Waɗannan kyawawan ɗabi'u da addinin musulunci yake so mu tufata da su, to su ne suka ƙunsu, suka haɗu, suka zama addinin musulunci. To kenan in mun daure mun kyautata ɗabi'unmu, mun zama masu kyawawan ɗabi'u, wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci za mu iya canza wannan ƙasa. Domin ni har ina ji mana tsoro ranar tashin alkiyama, Allah zai yi hukunci tsakanin malaman sunna da almajiransu, kuma Allah zai yi wani hukunci tsakanin malaman bid'a da almajiransu. Wani irin hukunci? Don Allah ku dubi yadda Malam Abdulrazak ya riƙe littafi. Kai ka san hadisan da kake ji da binciken da yake ta ambata ya fi abin nan, kai ka san cewa ba Allah nan bai kwanta ya yi bacci ba. Domin wallahi mu dukan mu masu wa'azi ne, da zarar malami ya zo yana wa'azi bai binciki darasin da yake ba za ka gane. Kai da gaji ka san cewar bai yi bacci ba. Ina sauraron wani kasan na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa. Yace idan an gayyace shi wata lakta da zai yi, kafin ya tafi wajen lakta din sai ya yi nazarin wannan darasin aƙalla awa 3. Yace kuma inda gobe a wani guri za a sake gayyata shi irin wannan darasin, sai ya sake